To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa salatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalina maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabil kiram. To amma ba'ad, a ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, yau ma mun gashi mun zo da wani sabon haɗi wanda mutane suna ta tambayar mu ya ake yin daka, ya ake yin daka. To ga yadda ake yin wannan daka insha Allahu. Mun kawo muku bi iznillahi ta'ala, za mu nuna muku tun daga farkon sa har ƙarshe, wanda ya kasance busasshen daka, ma'ana wanda ko da shekara 2 zai yi baya lalacewa insha Allahu. Za mu nuna muku duka gabaki ɗaya yadda ake yi. To in wannan ne farkon shigowar ku, muna buƙatar ku da ku taimaka ku yi subscribe na wannan channel ɗin namu, ku danna subscribe gashi nan, kuma ku latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma inda comment ko kuma ƙarin shawara ko kuma neman wani bayani, za a iya rubuta mana a nan comment section insha Allahu. To bari mu faɗa cikin wannan aiki namu mai albarka gadan-gadan. Na farko dai, kamar yadda kuke gani, za ku nemo bazar ƙwailar ku ne, ma'ana siga rawar doki. Idan aka nemo ta sai ya kasance an daka ta ko kuma an buga ta kamar haka, ma'ana ta karairaye, ko da busasshiya ce ko kuma ɗanya ce. Kun ga wannan sabuwa ce. Inda so samu ne a bugawar ta fi haka gari, ma'ana ta yi garin sosai. In kuka lura to wannan tana da lema a jikinta, shi ya sa muka bar ta haka. Daga nan ne kuma za a nemi kwakwa. Kwakwa dai irin wannan, a nemi isasshen kwakwa, inda so samu ne kamar guda biyu zuwa uku, sai ya kasance wannan kwakwa an gurza ta da ƙananan magogi. Idan aka gurza ta da ƙananan magogi sai a bar ta ta bushe. Sai ta bushe ake yin aikin. Domin kuwa mun riga da mun gaya muku da farko cewa busasshen gari za mu yi, wanda ko da shekara 1 zai yi, 2 ba zai yi komai ba, ko da wata da watanni za a yi. To kuma in aka sake aka saka ta da ɗanyantakarta a jiki, to ku tabbatar da cewa fa in aka saka ta da ɗanyantakarta a ciki, garin ba zai je ko ina ba, zai lalace. Kun gani, ko da an shanya ta to zai yi wahalan bushewa na farko. Amma in aka riga aka shanya ta tun farko ta samu ta bushe, to sai a zo a yi wannan haɗi kamar yadda kuke gani. To saboda haka ne sai an shanya ta ta bushe sannan. To abu na gaba za mu samu dabino. Wannan da kuke gani irin busasshen dabino ne wanda aka niƙa shi. Garin dabinon ne nan gurin. Tunda mun ce gari muke so, kun ga in muka saka dabino mai lema shi ma wani lokacin yana affecting na shi garin duka gabaki ɗaya. Shi yasa komai muke son busasshe. Yanda kuma in muka shanya garin da wuri kuma ya bushe. Wannan shine. To za a samu dabino da kuke gani busasshe wanda aka niƙa shi garinsa. Wannan garin dabino ne. Garin dabino ne wannan, muna ta maimaitawa, garin dabino ne aka niƙa shi. Kar ku ga kamar ya abin ga garin dabino ne bi iznillahi ta'ala aka niƙa shi. Bayan an niƙa shi shine aka zo da shi domin a yi wannan aiki. To a wannan daka da ake garin dabino ake buƙata. To bayan mun riga da mun samu wannan dabino, ko kuma mun samu wannan garin dabino, ko kuma mun samu dabinon da aka niƙa, ko kuma inda ma dabinon ne ko da zai daku irin mai tauri ɗin nan ya yi gari, falillahi alhamdu sai a yi amfani da shi, duka ɗaya ne gabaki ɗaya. To amma ba mu so a riƙa ganin dabinon ne ƙiri da ƙiri. Yauwa, a cikin wannan garin duka ba komai ake so a riƙa gani ba, ba kamar garin tukuɗi ba, ba kamar tukuɗin ni'ima da muka yi ba. Kuma suna salo, suna shige duka gabaki ɗaya da irin aikin. Kusan irin aikin su iri ɗaya ne. Ɗan bambancin ɗan kaɗan ne yanzu gashi za mu nuna. Tunda kun ga wannan gari ne, shi kuma tukuɗin ni'ima za ku ga a duddunƙule yake, ba ma ya yin wara-wara. Shi kwata-kwata ba a so a sakan mai ruwa sosai shi wannan garin, saboda me? Garin nashi ake buƙata. Yauwa. To bayan an riga da an samu wannan, sai kuma mu zo mu samu aya kamar yadda kuke gani. Wannan da kuke gani aya ce aka siyo ta kuma aka gyara ta aka tsintsince ta. Kun san aya da ƙazanta da kashin awaki da me, to sai ka wanke, an wanke wannan ayan, an cire tsakuwa, an wanke ta sosai fa, an wanke ƙurar. In aka wanke ta sai a bar ta kuma a shanya ta ta sha rana sosai ta bushe. Bayan ta riga da ta bushe sannan kuma a ɗauke ta a kai ta niƙa. Ba sai an soya ta ba. A'a, ba za a soya ta ba, haka nan ake ɗaukar ta a kai ta niƙa. Yauwa, ita daban ake so, saboda me dalilin da ya sa muke son ta daban? Dan ya kasance an niƙa ta daban kuma awo muke so mai yawa. Yauwa, kun ga na tukuɗi a cikin hatsin ake zubawa, cikin geron ake zuba ayar sai a niƙo ta gabaki ɗaya. A'a, mu a nan gurin abin da muke buƙata ita quantity ta muke so muga tana da yawa. Yauwa, maimakon a ce ta maƙale ta niƙu tare da hatsi, a'a wani lokacin ma kaga ta ƙi niƙuwa. To shi ya sa muke son ta a nan ya kasance tana da yawa. To kamar yadda kuke gani dai gari ne, garin aya. Kuma ayar ba a sa mata komai ba, ba a sa mata wani citta, kanumfari da dai sauransu ba. A aya ce zallarta ita ce muka niƙa a nan gurin, kuma muka zo da garinta domin mu yi amfani A cikin waɗannan garirrika gabaki ɗaya. To alhamdulillah, bayan an riga an samu aya sai a ajiye ta gefe guda. Wannan kuma da kuke gani hakin daka ne. Dami dami ne muka haɗa a cikin wannan hakin daka. Yanzu yanzun nan za mu nuna muku, duk da dai a can a cikin TikTok ba mu nuna dami dami ne muka harhaɗa ba. To amma yanzu insha Allahu za mu nuna muku dami dami ne muka haɗa. To na farko dai, kamar yadda kuke gani a cikin wannan garin da muka ce za mu nuna muku, akwai hakin daka kansa. Wannan abin da kuke gani shine ake cewa hakin daka. Ya amma ya ɗauki sunan shi duka gabaki ɗaya mun ce hakin daka, to ba hakin daka ne kaɗai a ciki ba. Kun ga abubuwan da muka haɗa suka zama to hakin daka. Na farko mun zuba hakin dakan, wannan kuma geron mata ne kamar yadda kowa ya san shi. Wannan shine ake cewa geron mata. In baka san shi ba ma gashi yanzu mun zo da shi, geron mata. To bayan an zuba hakin daka kuma sai a zuba geron mata a kai. Daga nan sai a kawo isasshen minan nas. Wannan kowa ya riga san shi. Kun ga minan nas ne, gashi nan isasshe muka zuba. Bayan an zuba minan nas sai a nemi idon zakara shi ma don ba da ni'ima sai a zuba shi. Wannan idon zakara ne kuma shanya irin shanyar inuwa, ba irin shanyar rana ba ne mai koɗau. Bayan mun zuba shi sai kuma mu kawo ruma fada. Duk an san shi, duk mata sun san shi duka gabaki ɗaya. Wannan shine ake cewa ruma fada. Bayan an zuba ruma fada kuma sai a kawo kafi malam sai a zuba. To kun gan su? To waɗannan abubuwan to in aka haɗa su kamar haka to za a yi blending ɗinsu yauwa ko kuma a niƙa su a injin niƙa ko kuma makamancin irin haka. Muna buƙatar garinsu. Garinsu muke buƙata, ba mu buƙatar a haɗa su da gero su ƙi niƙuwa. To kun ga garinsu shine wannan gurin. To wannan shine muka ce hakkin daka. Kun ga ba hakkin daka ne kaɗai aka zuba ba. To domin mutum in ya tsaya a can cikin TikTok to akwai abubuwa naƙisai, ma'ana wanda ba a ida ba. Shi yasa muke cewa ku taho nan gurin domin ku ga dami dami ne aka haɗa aka yi wannan garin. Wasu za su ga an nuna musu gari kawai su yi tunanin hakin dakan ne shi kaɗai, kuma su je su yi amfani da shi sai ka ga ya ƙi ya musu abin da suke so. Amma kuma kaga in aka haɗa irin waɗannan abubuwan a cikin wannan gari da za mu yi ko cikin wannan daka da za mu yi wanda yake busasshe, to zai ba da ni'ima sosai. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan lamari insha Allahu. Muna ta muku godiya. To bayan mun riga da mun niƙa wannan mun samu garin wannan abubuwan da muka nuna, to sai mu ajiye shi gefe. A wannan lokacin ne kuma za mu nemo citta. Citta mai 'ya'ya. Wannan citta mai 'ya'ya ce ita ma aka niƙa ta ta sha niƙa sosai. Bayan an niƙa ta kuma aka zo aka tankaɗe ta. To shi ya sa amma citta ce wannan, citta mai 'ya'ya wadda ake ce ma ginger. Ita ce wannan aka niƙa ta kuma ga ta mun zo da ita isasshiya. Kun san ita citta a cikin abubuwa tana taimakawa tana kuma ba da ni'ima sosan gaske. Shi ya sa ake yawan zuwa da ita. To bayan mun riga da mun samu wannan fulawa ko kuma wannan citta, garin citta, wannan powder na citta, to shi kenan sai mu tsallaka kuma mu samu cuku. Wannan da kuke ganin cuku ne, wanda bai san cuku ba shine nonon raƙumi, busasshen nonon raƙumi. Nonon raƙumi ne ake shanya shi ake mai wata dabara sai ya bushe, sai a tace shi ya bushe. To kuma akwai ni'ima tsakanin maza da mata duka kowa ya sani. Domin ko namiji ya dage yana yawan cin wannan cuku to insha Allahu zai kasance tare da lafiya sosai, gaban shi zai riƙa miƙewa a duk lokacin da ya buƙata, lokacin da za a sadu da iyali. Zai kasance baya saurin inzali da dai sauransu. Su kuma mata ni'ima yake ba su. To shi ya sa duk wannan garin da kuka ga abubuwa ne na ni'ima muke haɗawa, shi ya sa muka kawo cuku a cikin wannan lamari, ma'ana nonon raƙumi. To shi ne shi ma in aka zo da shi za ku gan shi fankan fankan ake zuwa da shi, sai a bar shi ya bushe sai a daka shi. Ya fi haka ma laushi falillahi alhamdu. Bayan nan sai mu ajiye shi gefe guda kuma sai mu samu kanumfari. Kun sani sarai cewa tsakanin mace da namiji har wa yau kanumfari yana ba da gudummawa wajen kawo ni'ima. Kanumfari yana ba da gudummawa wajen ni'ima. Dan mun sha haɗa magunguna da kanumfari ko kuma da man kanumfari wajen yin inzali da wuri. Kanumfari yana wannan a ɓangaren maza. Kuma muna haɗa magunguna akan haka. Biiznillahi ta'ala in dai kuna bibiyan mu a hankali a hankali kuna subscribing ɗinmu, to da yardar Allah za ku dinga ganin magunguna wanda ma ba ku taɓa tunani ba. Kuma za ku yi su a gida ko ku sayar ko kuma ku ƙaru da kanku da kanku a cikin gida. Kuma fi sabilillahi kyauta in Allah ya yarda. To wannan garin kanumfari ne isasshe shi ma aka samu. Idan garin ka samu to in kuma ƙura-ƙura ɗin guda guda ka samu ko kuka samu sai ku daka shi da kanku ya yi laushi domin a yi amfani da shi a nan. Shi ma ba ma so a zuba shi cikin gero a ce tare za a niƙo su. Domin kuwa in aka zo wajen tankaɗewa ana tankaɗewa duk da shi. To shi ya sa kowanne so muke ya ji ya fito.
Shi yasa ba mu so kowanne, sai dai mu zuba shi a nan gurin. Domin aka niƙa shi tare da gero za ka ga akwai sauran citta ga ta can an batta an tankaɗe babu ita, akwai sauran kanumfari, akwai sauran aya duka. To shi yasa muka ƙi yarda da wannan. Insha Allah in aka samu kanumfari garinsa kamar haka, yauwa, sai ya kasance kuma an samu suga. Inda so samu brown sugar, inda so samu ne, amma in wannan aka samu ɗin ma shi ma wannan ɗin yana yi 100%, amma ba sosai ake zubawa ba. Dan ba ma so zaƙi, ga zaƙin bazan ƙwaila, ga zaƙin siga, kuma abun ya zo ya rinjaya. Yauwa, ɗaya har ya fi ƙarfi a ciki. To saboda haka za a samu siga ɗan madaidaici kamar gwangwani ɗaya in tiya, in kwano guda ne, gero kwano guda. In kuma kwano biyu ne kamar gwangwani biyu kenan. Daga nan sai kuma mu samu nonon mu mai kyau, mai kyau, nonon shanu mai kyau mai afurari wanda baya da tsami. To shi ma sai a tanade shi. Me yasa za mu tanade shi? Saboda damawa a sha da zaran an riga da an gama insha Allahu. To kafin mu ci gaba da wannan ayyuka, ga kaya duka gabaki ɗaya mun riga da mun haɗa su. To saboda haka muna buƙatar ku yi mana subscribe, ku latsa alamar ƙararrawa don ƙara mana ƙarfin gwiwa. To sai mu ci gaba. Yanzu dai ga garinmu mun samu yadda za a yi aikin. Ga gari mun riga mun samu, muna da garinmu na gero. Geronmu mun riga mun niƙa shi, mun tanade shi. To a wannan gari da za ka samu a kowane kala ne za ka yi, kowane yawansa quantity yake, za ka raba shi gida uku. Gida uku. Kun ga in ta kuɗi ne gida biyu muke raba shi. A'a, amma wannan gida uku za mu raba shi. Idan muka raba shi gida uku, empty sa ba komai a ciki. Sai mu ɗauki kashi ɗaya sai mu ajiye shi gefe. Za mu yi amfani da shi. Muka ajiye ɗaya gefe, yauwa, shi kuma ɗayan kamar yadda kuke gani gashi zan raba shi uku. Idan na raba shi biyu haka kamar yadda kuke gani, yauwa, ina raba shi biyu in yanka shi, sannan kuma sai in raba ɗayan. Yauwa, kun gani, sai in raba ɗayan kuma in ƙiyasi sai in ɗiba. Kun gani har na riga na raba insha Allahu. To kuma wanda yake da yawan, ma'ana kashi biyun, shi waɗancan abubuwa yanzu kun ga gashi nan za ka kawo ka zuba, ga dabino nan mun zuba. Wannan garin dabino ne, kun ga har ƙura yake ko ya niƙu sosai gaskiya. Ni ma na ji daɗin niƙuwar shi wallahi, ban taɓa gani an niƙa shi kamar irin haka ba. Yauwa, yana da yawa. Dan mun niƙa da yawa ne da adadi da dama gaskiya don mu riƙa amfani da shi. To daga nan gurin kuma shi kenan sai ka ɗauko kanumfari sai ka zuba. Kun ga wannan kanumfarin isasshen kanumfari ne. Kanumfarin wannan zai isa sosai, ga kuma garin aya har wa yau isasshen garin aya shi ma gashi mun riga mun zuba. Tun daga nan kun ga an haɗa ni'ima a waɗannan ukun kaɗai. Dabino, kanumfari da aya. Kowa ya san akwai ni'ima. Daga nan kuma sai mu kawo garin cikonmu, shi ma gashi mun zuba shi a kai domin za mu yi mixing ne. Yauwa, ana riga ana haɗin ne gabaki ɗaya, kuma kawo wannan isasshiyar kwakwa. Isasshiyar kwakwa ga ta busasshiya kuma riyau-riyau. Yanzu wannan kwakwar da za a daka ta da sai ta koma gari duka. Saboda ta riga ta bushe raƙau. Yauwa, kuma kun ga da abin da muke so, ba mu so ruwa yayi yawa. Ba mu so a ce ruwan kwakwa, ruwan dabino, ruwan bazar ƙwaila, abubuwa duk sai su yi yawa. Daga nan gurin kuma sai mu kawo garurrukan mu ga su. Yauwa, na magani kenan wanda muka haɗa na hakin daka da mi da mene ne duka wanda muka nuna baya. Shi ma sai mu zuba shi. Duka fa akan wannan garin ne muke zubawa. Ma'ana ɗayan kashin wanda ya fi yawa. Yau daga nan kuma sai a kawo bazar ƙwaila. Ga ta nan gurin, mafi yawanci ma bazar ƙwaila tana da daɗi. Duk na bi na shanye ta wallahi. Tana da daɗi sosai. To saboda sabuwa ce in kuka lura ba ta da baƙi. Yauwa, to sai a zuba ta ita ma a kai. Idan aka zuba ta, yauwa, daga nan gurin kuma shi kenan sai za mu iya ɗauko cittanmu 'yar madaidaiciya. Yanda in muka juya ta yi yawa sai muka raba ta biyu sai muka zuba rabi. Tana ta ƙamshi. Kun ga wannan kayan da ake ta zuba haka suna ta faman ƙamshi. Kana ana zubawa ma za ka ji ƙamshi. Ke in mace ce ma ana zuba kin san za su miki magani ko kuma za su taimaka miki wajen nemo ni'ima. To daga nan wannan gurin kafin mu zuba siga sai mu motsa. Ya kasance mun yi mixing ɗinsu sosan gaske sun haɗa jikinsu. Yauwa, duka gabaki ɗaya muyi mixing ɗin shi ko'ina. Ko'ina muyi mixing ɗin shi. In ma hannu ya kama a sa, a sa hannu a motsa shi sosai. In kuma har wa yau ana ganin ba za a iya ba, idan da babban turmi wanda za a kirɓa abin a ciki a zuba garin a ciki kamar yadda aka yi haka. Sai a tiltis a buga shi, a lillisa shi sosan gaske. A lillisa shi, a lillisa shi garin kanshi. Yauwa, kamar haka ɗin shi a daka shi, a buga shi, a buga shi sai sun haɗe jikinsu kaf. Sai sun haɗe jikinsu Kaf, ko kuma in aka tashi in aka tafi in za a je wajen kirɓi, yauwa, sai a fara lillisa shi. Idan aka lillisa shi, sannan abin da kirɓin da za a yi sai a ci gaba da kirɓi. Yauwa, to kamar yadda kuke gani dai gashi muna motsa shi duka gabaki ɗaya zai haɗe a jikin shi gabaki ɗaya. Kun gani ya fara haɗe jikin shi, duk da dai akwai ƙwayoyi na mazarƙwaila za ku riƙa ganin su guda gudaji gudaji. Yauwa, abin da yasa idan ba a motsa haka ba kawai aka je aka zuzzuba aka kirɓa, wani gurin za ku ji ya fi mazarƙwaila, wani gurin za ku ji ya fi kanamfari, wani gurin za ku ji ya fi a citta. Yau irin haka wani gurin za ku ga ya fi kwakwa. Yauwa, to amma idan aka haɗe shi duka gabaki ɗaya shi kenan falillahil hamdu. To ga siga kuma muna zubawa. Idan brown ɗin siga aka samu falillahil hamdu. Yauwa, in kuma ba brown aka samu ba kawai shi kenan sai a yi amfani da shi wannan farin. To ga sigan mu mun zuba, shi kuma wancan wanda muka ware empty yana can a gefe. Mun ajiye shi yana can a gefe empty. Yauwa, za mu nuna shi kuma yaya ne za a yi da shi. Ba wai mun rage shi ba ne ba, ba da shi za a yi amfani. Kana ma shi ne ma amfanin. Da shi kuma za mu yi amfani. To kar dai amince da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa. Kun gani kuka lura yanzu garin ya zama ɗaya. Duk da dai ya ƙara duhu, in kuka lura ya ƙara duhu saboda abubuwan da aka zuba mai. To shi kuma ga wancan ɗayan. Shi kuma sai mu kawo ruwa sai mu zuba masa. Amma ba cika ruwa za mu yi ba fa. A'a, ba za mu cika ruwa ba. Sama sama, inda na tukuɗi ne sai mu cika ruwa. Wannan ba gari ne, busasshen gari, sai mu zuba ruwa ɗan madaidaici wanda kamar zai ƙi ya isa. Yauwa, sai mu kwaɓa shi kamar haka. Kun gani mun ce ba mu son ruwa a ciki ko? Kowa zai yi mamaki. Dalilin da ya sa muke zuba ruwa a ciki, za mu kwaɓa shi ne. Da shi za mu yi furar da za ta sa shi danƙo. Da shi za mu yi furar da za ta hana shi tsami, ya yi tsami irin garin kunu. Da shi za mu yi furar da za ta hana shi a ma'ana ya ba da ni'ima sosai. Da shi za mu yi furar da idan aka haɗa da shi aka kirɓa da shi zai tsotso duk wani abu na jikin wa'innan kayayyaki ya ƙara haɗe su wuri guda. To in aka kwaɓa shi sai ku lallauya shi kamar haka. Kuma wannan ƙofar ta tsakiya kamar yadda kuke gani. Daga nan sai a ɗora shi cikin tukunya a zuba mai ɗan ruwa madaidaici. To ga shi nan kun gani har ya riga da ya kusan dahuwa. Kun ga ruwan bai shanye shi ba. In na tukuɗi ne sai ruwan ya shanye shi duka. Saboda ɗan kaɗan muke so, dahuwar shi ce muke so. Dahuwar wannan garin muke so. Kun gani? Bata ida dahuwa ba, kun gani? Akwai saura kaɗan zuwa jimawa kaɗan kamar minti 5 haka. Yauwa, ta riga ta isa a dahuwa, duk da dai ita wannan a sama take in kuka lura wadda muka ɗan yanka. To daga nan ne zai kasance idan ya dahu, yauwa, sai a ɗauke shi kawai a kai shi wajen kirɓi, babban turmi. To kun gani kamar haka gashi an riga an kirɓa. Kun gani duk bai kama hannun juna ba, duk ba su kama hannun juna ba saboda murza su za mu yi. Duk kowanne da ka murza shi zai yi wara-wara. Duk wanda ka murza shi nan gurin zai yi wara-wara. Sai a wanke hannu sosai. Aka wanke hannuwa sosai sai a sa hannu biyu a riƙa murje shi. Ana murje shi, ana murje shi za ku ga gari yana zuba. Yana zuba gari kuma gashi ya daku. Sai ƙamshi yake, ƙamshin kanumfari, ƙamshin citta, ƙamshin kwakwa, ƙamshin dabino, ƙamshi za ka ji wani kalan ƙamshi wanda kai baka taɓa jin irinsa ba ko ku baku taɓa jin irinsa ba. To in an mummurza shi sai a zuzzuba shi cikin farantai, manyan farantai na silba haka muke yi. Ya a samu farantai masu tsafta na silba sai a zuba. Kun ga alamun kwakwa duk gata nan gurin. To wannan wanda ya dunƙule dunƙule ɗin duk bazar ƙwaila ce ta hana shi ya warware da danƙon dabino. Duk bazar ƙwaila ce. Amma za ku ga alamun kwakwa kwakwa duk gashi nan gurin kamar shinkafa shinkafa. To nan duk kwakwa ce. To saboda haka yauwa wannan kuma gari abubuwan da yake sa na farko yana ƙara sa lafiya. Lafiya tukun lafiya ta jikin mace. Na biyu kuma yana sa ni'ima. Yana sa ni'ima. Na biyu ni'ima sosai sosan gaske. Na uku kuma idan mai shayarwa ce yana ba da ruwan nono. Yana ƙara ruwan nono. Na huɗu kuma har matsi daga ciki. Yana ƙara matsi daga ciki. Sannan kuma namiji ma zai iya sha. A kar muka a ce an hana maigida shi ma zai iya sha. Yana da amfani, amfaninnika da dama kala kala kala. Amfaninnikansa la tu'addu wa la tuhsa suna da yawa gaskiya. Ba zan iya kawo muku ba sai in mace ta sha ta ji a jikinta za ta gane cewa ashe abu kaza amfani gare. Sannan ga riƙon ciki, mutum zai iya shan shi da safe shi kaɗai amma zai iya kaiwa har rana bai ci wani abu ba saboda yana da riƙon ciki saboda irin kayayyakin da aka riga aka haɗa masa masu kuma amfani a cikin jikin ɗan adam. Saboda haka kar ku mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa.
Kuma muna roƙon addu'o'i a gare ku a mu haɗu a bidiyo na gaba. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba kowa lafiya alfarma Annabi da Alƙur'ani. Muna ta godiya da kuke ba mu lokacin ku kuna kallon mu. Mun gode 100%, muna ta godiya, Allah ya saka da alkhairi.